أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, a gurguje, kamar yadda kuka ga na rubuta topic shine Sheikh Ibrahim Khalil, ina matsayin da Allah ya baka. Duk wata dama da Allah zai ba mutum a rayuwa jarrabawa ne, saboda Allah ya jarrabe shi, shin zai yi amfani da wannan dama da Allah ya bashi ko ba zai yi amfani da ita ba? In ta kubce kuma ta kubce kenan. Yasa Allah ya ji kan Sheikh Ja'far rahimahullahu ta'ala. Malam Ja'far malami ne a Kano wanda Allah ya bawa dama, ya yi amfani da wannan damar, Allah ya karɓi rayuwarsa. Har yanzu kullum cikin addu'a yake sha, kullum addu'a yake sha, kuma kullum lada ke samu na karatuttukan da yayi na jajircewa sa ga tafiyar sunna. To irin wannan rayuwa shi ya kamata mutum ya yi sha'awa. Wato akwai waɗansu bayanai da aka yi da Sheikh Ibrahim Khalil wanda abin in ka ji kamar kai kuka, wallahi abin takaici, kamar kai kuka wallahi. Wanda irin samun irin waɗannan daga waɗanda ake ganin malama ne, wannan ke nuna cewa lallai al'umma ta halaka, lallai al'umma ta kauce hanya. Wannan ke nuna lallai gyara cikin al'umma abu ne mai wahala wallahi. Inda a ce wa'insu karabuti ne suka ɗabi'antu da irin wannan ɗabi'ar, suka ƙi amfani da wannan damar da Allah ya ba su, to ka iya cewa wannan ba wani abu ba ne. Amma waɗanda ake kallon su fitila cikin al'umma, za su iya ceto al'umma, za su iya kuɓutar da al'umma, za su iya ɗora al'umma kan daidai, sai aka ga ba su ɗora su kan daidan ba. Wannan ke nuna tabbas akwai gyara cikin al'umman nan. Wannan ke nuna tabbas lalacewar ta al'umma ta kai lalacewa. Kamar yadda kuka sani cewa shi Malam Ibrahim Khalil, Allah ya ƙara masa lafiya ya kuma shirye shi, ya nuna masa abin da yake yi cewa bisa kuskure yake yi. Ya kirayi wa'annan da suka yi zaman muƙabala su su biyu, amma abin takaici, abin takaici, wai shi bai saurari ma muƙabalar ba, shi bai ma saurari ma wai muƙabalar ba, wai labari aka bashi. Tsaya dai ku ji abin takaici wallahi. A matsayinka na babban malami na jagora wa cibiyar addinin musulunci, kuma kana da fawa a ƙarƙashin gwamnati, wallahi abin da za ka yi mana shine ka ceto mu, ka kuɓuto mu, ka tilasta ka bankara a bai wa Allah shirka. Wannan shine damar da za ka yi, Allah ya baka kawai. Amma abin takaici, yasa in ka ga malami yana shanshana harkar siyasa na, wallahi alamun lallacewa ya tabbata gare shi wallahi, ko ya sani ko bai sani ba. Saboda ba zai taɓa yin wani abu wai a'a yayi tsakani da Allah, Allah zai wa aiki ba, a'a shi kawai siyasarsa zai wa aiki, so yake kowa sai ya gamsu da shi. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Eh, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka ce wai irda'u jami'in nas gayatan la yudrak, ka ce sai ka gamsar da kowa, ba zai yiwu ba fa. Kawai tsaya kan gaskiya, faɗi gaskiya, yi gaskiya. In ka tsira a gaban Allah to ka tsira gun kowa ma. In ka kuɓuta a gaban Allah, kar ka kuɓuta a gaban kowa.
In ka rabauta a gaban Allah, kar ka rabauta gurin kowa, ka ci riba. Kuma abin da irin su Sheikh Ibrahim Khalil ba su gane ba shine hakan kuma ba za su samu abin da suke so ba. Tsayawa gaskiya da adalci shi ke sawa mutum ko da ba a fahimce shi ba a lokacin, a baya a fahimce shi. Amma a yanzu yanda yake, wa'insu ɗin ma lokacin ma za su kasa fahimtarsa, wa'insu ɗin kuma za su fahimci cewa a'a, kamar jemage ne, kamar ba shi da ga tsuntsu, ba shi ga tarko. Wani a lokacin ma zai fahimci ma manufarsa. Daga ciki kuma akwai wanda bai fahimce shi ba, amma yanzu haska. Shine Malam Usman Mai Dubun Isa. Ai baka fahimci Malam Ibrahim Khalil ba, baka san shi ba ne. Dan na ji hirar da aka yi da Malam Usman, yana cewa ai ya faɗi wata kalma, ya ce tsayawa akan abin da annabi ya koyar. Ai baka san Malam Ibrahim Khalil ba, Malam Usman, baka san shi ba ne. Amma yanzu in Allah ya yarda, in na sa ma abin da ya faɗi, zaka san kowaye shi. Allah ya kyauta, Allah ya tsare, Allah ya kyauta. Tsaya mu ji. Idan mi masa adalci, babban malamin mu ne, dole mi masa adalci. Babban malamin mu ne, dole mi masa adalci. Tsaya mu sa shi ku ji hirar da aka yi da shi, tsaya ku ji. Babban malamin mu ne.
So shi kuma sulhu ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi haji, ya fi jihadi. Kuma ka ce wai me kai ni in yi abin da annabi yake so? Shi kuma shi dan a duniya ba abin da yake so irin ya ga ba a yi sulhu ba. Ba abin da shi dan yake so irin ya ga masoya sun rabu, ko miji da mata. Shi yasa duk laifin duniya shi dan bai damu da wani shan giya ko sata ko kaza ba. Domin ya san duk mai yin su ya san laifi yake, kuma yana ɓoyewa, kuma ba ya ɓoyewa, zuciyarsa ta yadda ba daidai yake ba. Amma in aka zo aka samu saɓani tsakanin miji da mata ko tsakanin abokai ko ƴan uwa, to kowa zai dinga jin kamar yana da gaskiya kuma yana da hujja. Da haka zai wahala su shirya. Shi yasa shi kuma shi dan ba abin da yake so a duniya kamar ya ga mutum biyu sun bata, ko miji da mata.
Ko da malaman addini ne.
To, daidai nan yanzu dan Allah, ba Sheikh Ibrahim Khalil zan wa tambaya ba, ku zan wa tambaya. Dan Allah, da saɓawa da shirka, dan Allah wanne yafi tsanani? Dan Allah. Na san duk musulmi na ƙwarai zai ce abin da yafi bala'i, abin da yafi tsanani shine shirka. Saboda ita kwata-kwata Allah ya faɗi baya gafartawa. Baya gafartawa in mutum ya mutu yana yi, kawai jahannama za shi. Kuma jahannaman fa da za shi zai dawwama ne a ciki. Haka lamarin shirka yake. To ga sulhu ko ga rashin daidaito, ga kuma shirka. Shubha Malam Ibrahim Khalil ya kawo, amma yanzu za mu warware ta. Ai abu ne gashi akwai wani ɓangare, akwai wani ɓangare kuma. To kamata yayi a tabbatar da wannan ɓangaren, sai a yi ƙiyasinsa da wannan ɓangaren. An gane, sai a yi muƙaranarsa da wannan ɓangaren, sai a ga wanne ne ya fi tsananin illa. Saɓawa. Saɓawa kuma sai kuma aka samu nan shirka ce. To da shirka da saɓawar, Malam Ibrahim Khalil, wanne ne ya fi tsanani? Na tabbata shirka ta fi tsanani. Shirka ta fi tsanani. Kuma gabar da ƙiyayyar in ya zamanto dan Allah aka yi, bautar Allah ma aka yi, Allah aka bautatawa. Saɓawar, rashin maganar, rashin sulhun, in ya zamanto dan Allah aka yi, shi ma yin wannan bautar Allah ne. Ga faɗin Khalilullahi Annabi Ibrahim, ga faɗin annabin Allah Annabi Ibrahim, wabada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Ga annabawa Jagororin tauhidi abin da suke faɗi. Wabada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Har sai kun yi imani da Allah shi kadai. Aikin fa annabawa ne. Gashi gaba ce da kiyayya tsakanin mai shirka da wanda ke tauhidi har abada, har sai ya dawo yayi imani da Allah. Wannan gabar ma ibada ce, wannan kiyayyan ma ibada ce, wannan kin kulawan ma ibada ce, wannan kin gaisawan ma ibada ce. Ibada ce kai wa Allah, ibada kai wa Allah. Saboda shirka ita Allah baya gafarta ta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Inna Allah, lalle Allah, la yaghfiru, baya gafartawa, an yushraka bihi, ay shirka da shi, a hada shi da wani, ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko salihin bawa ne, ko waliyi ne, ko aljani ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Komai ya biyo baya in dai ba shirka ba, shi ma liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara isman aziman. Duk wanda ya shirka wa Allah ya kagi, ya kirkiri zunubi babba, inji Allah. Haka a wata ayar Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Duk wanda ya shirka wa Allah ya bata bata mai nisa. Allah ce hunafa lillahi, kuna masu karkata, kuna masu miƙa wuya ga Allah straight kawai. Hunafa lillahi ghayra mushrikina bihi, ba masu haɗa shi da wa'insu ba, ba masu yi masa shirka ba. Hunafa lillahi ghayra mushrikina bihi. Allah ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka wa Allah, faka annama kharra minas sama, kamar ya silmiyo ne ya waɗo daga sama kafin ya zo ƙasa, fatakhtafu at-tayru, sai tsuntsaye su wafce shi, su yaga yaga da namansa, su kaca kaca da shi tun a sama. Halin wanda yawa Allah shirka kenan. Aw tahwi bihi rihu, ko iska ta jefa shi can fi makanin sa'iq, aw tahwi bihi rihu fi makanin sa'iq, ko iska ta jefa shi wani waje mai nisa can, ya waɗo daga sama ya zarce rijiya kenan. Wannan fa halin wanda yawa Allah shirka fa kenan. Sheikh Ibrahim Khalil. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين. Wannan fa halin wanda yayi wa Allah shirka ake magana. Tsuntsaye tun yana saman shi kace-kace da shi. To yanzu dan Allah, da gaba da shirka da Allah wanne ne yafi? Kuma gaban ma akan me ake yi? Ta yaya za a yi magani ba a san illa ba? Ta yaya za a yi magani ba a yi test ba? Ta yaya za a yi magani ba a san cuta ba? Haba da Allah, duk mai hankali ya san cewa akwai son zuciya. Wani abu ne kawai ake yi, kawai an fake ne da wannan ɗin addini. Duk mai hankali ya sani. Ta yaya za a yi a yi magani ba a san cuta ba? Sulhu akan me? Me sanadiyar abin? Kawai sai aka ɗauko zancen sulhu. Amma Allah ya saka wa ɗan jaridan nan da alkhairi. To da haka gaba ta farko, magana cewa sulhu ya fi kaza, sulhu kaza yake, duk ba shi ake magana a kai ba. Abin da ake magana, ana magana ne akan yaro yana yi wa Allah shirka cikin waƙensa, yana cewa Annabi Muhammadu ta cikin zatin Allah ya fito, ya koma cikin zatin Allah. Annabi Muhammadu ya zama Allah, Allah ma ya zama Annabi Muhammadu, sun haɗe sun dunkule, ya shafa namba biyu ya koma namba ɗaya. Haka ake magana. Wannan maganar da yaron yake kenan. Wannan shine yaya za a yi magani ba a san cuta ba. An taɓa haka? Wallahi na zaci cewa power da Allah ya ba su, musamman Sheikh Ibrahim Khalil, zai bankara ya tilasta ya kore waɗannan shirkokin da ake, ya sa yaron ya janye.
Ya kuskurantar da shi a waƙar da yayi yake mayar da manzon Allah Allah. Wallahi na zaci haka zai yi. Wallahi na zaci haka zai yi. Saboda Allah ya bashi dama. Ta yaya Annabi Muhammad ya fito daga cikin zatin Allah? Ta yaya? Daman zatin Allah yana haɗe da wani abu ne? Ta yaya? Ta yaya manzon Allah ya zama Allah? Ta yaya? Ta yaya Allah ya zama manzon Allah? Ta yaya? Ta yaya Allah da manzon Allah suka zama ɗaya? Ta yaya? Wani imanin, wani musuluncin, a wani addinin? Ba dai addinin musulunci ba, wallahi ba dai addinin musulunci ba. To da abin da muka yi tsammani shine za a kuɓutar da al'umma da damar da Allah ya bayar. Abin da muka yi tsammani kenan wallahi. Amma tsaya ku ji bayan ya gama bayani, sulhu alkhairi ne kaza kaza, tsaya ka ji tambayar da ɗan jarida shi zai masa. Zai masa tambaya, za ka ji amsar da zai bayar. Shi ɗan jarida zai masa tambaya, tsaya ka ji.
Ko da malaman addini ne.
Ko da me? Ah, su malaman addini ba mutane ba ne? Ai shi dan ba abin da yake so a duniya irin ya ga aure ya rabu, ko abokai sun bata, ko makota sun bata, ko yan uwa sun bata. To da haka shi yasa Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne.
To malam, a matsayin ka na shugaban majalisar malamai, ya kaga mukabalar da aka shirya tun da farko? Kana ganin ita?
Ai ban ganta ba, labari na ji.
Ka ji ko?
Labari na ji.
To shi wasu na ganin ta haka ne za a gane mai gaskiya da mara gaskiya har a ƙarshe kuma wani wanda ba shi da gaskiya ya haƙura. Farko. Kana ganin ita?
Ai ban ganta ba, labari na ji. Jini ba mutane ba ne? Ai shi dan ba abin da yake so a duniya irin ya ga aure ya rabu, ko abokai sun bata, ko makota sun bata, ko yan uwa sun bata. To da haka shi yasa Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne.
To malam, a matsayin ka na shugaban majalisar malamai, ya kaga mukabalar da aka shirya tun da farko? Kana ganin ita?
Ai ban ganta ba, labari na ji. Labari na ji.
To shi wasu na
Yanzu dan girman zatin Allah, yanzu dan girman zatin Allah, dan girman zatin Allah, dan Allah. Wannan fa shine shugaban majalisar malamai, dan Allah. Wanda wallahi ko 'yan sanda aka kai wa wannan kes ɗin, wallahi sai sun danna, wallahi sai sun ji abin da aka yi. Ko 'yan sanda, saboda sun san aikinsu. Ko 'yan sanda aka kai wa wannan kes ɗin, wallahi sai sun saurara su ji me ya faru, me ya aka yi. Ko da cewa ba su da hurumin su yi hukunci, su yi alƙalanci, amma dai sai sun ji. To ballantana kuma waɗanda suke da hurumin yin hukunci, ballantana waɗanda suke da hurumin yin alƙalanci, ballantana waɗanda suke da murya ta addini. Ko jami'an tsaro, police aka kaiwa ko suka yi kira, wallahi sai sun ji. Shine ka'idar aikinsu, wallahi za su ji. Ko da ba su da hurumin su yi alƙalanci ko su saka baki, amma sai sun ji. To in dai har jami'an tsaro za su yi wannan, ai min babu aula kai da kake malami da kake da na cewa, kai da kake malami da kake da damar ka ce wannan waƙar ta shirka na sauke ta, ka a ƙara yin ta a Kano. Kana da wannan dama da abin da Allah ya baka na damar. Kana da dama da irin sauran waƙoƙi tunda ka ce kana ji, kana da dama duk ka hana su a garin Kano ka ce wannan shirka ne. Ai ba a ce sai ka ce ai a daina Tijjaniya ba, ai ba a ce ba. Ba a ce sai ka ce a daina yin wani abu na bid'a ba, ai ba a ce ba, amma dai shirka wajibi ne a hana ta. Wannan shine damar da za ka yi amfani da ita da Allah ya baka. Amma ka ji wai bai saurari wai muƙabalar ba, wai bai saurara ba. To yanzu dan girman zatin Allah, wanda bai saurari abu ba, dan Allah ya kamata ya tsoma baki, ya kamata ya yi hukunci akai, dan Allah ya kamata har ya tofa albarkacin baki wanda bai saurari abu ba, dan Allah, tsakani da Allah, dan Allah ya kamata ya yi magana, dan Allah bai kamata ba. Shine ka'idar ilimi. Saboda al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Hukunci ga abu reshe ne na suran tashi. Da haka sai ka san abin kafin kai hukunci a kansa. Hukunci a kansa zai biyo baya ne. Kaddara labari ka ji, sai ka bibiya.
Sai ka ji to menene ainihin abin, sai ka ce a turo ma, sai ka ji menene ainihin abin da dan shi ne aka zauna. Ba wai muƙabala kaɗai ya kamata a yi ji ba, ba ita kaɗai ya kamata ya ji ba, a'a wallahi har waƙoƙin da ake tuhumar yaron yana yi yana sa Allah ya zamanto manzon Allah, duk sai ya koma ya ji ya kamata ya yi magana. Sannan kuma ya zo a muƙabalar shi ma, tunda ai muƙabalar akwai abin da ya sa aka yi ta ai, akwai abin da ya sa aka yi ta ai, tun kafin a yi ta ai akwai dalilin da ya sa aka zauna. To me wannan dalilin? Sannan da aka zauna kuma me aka tattauna? A matsayin su fa na malama kenan, amma kaji bai saurara ba, shi bai saurara ba. To Allah ya kyauta. Malama fa kenan wayannan, malama kenan, malama kenan. Shi yasa nace akwai yara cikin al'umma. Jiya jiyan nan wani dan uwa daga cikin jami'an tsaro yake gaya min wallahi jiya jiyan nan, ya ce fa akwai aiki ja, ya ce an kawo musu kyasa-kyasai kes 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 irin masu gaya wa Allah magana. Wallahi ya gaya mun sunan garuruwan, ya ce a gari kaza akwai kes, ya ce cikin wannan satin, ya ce wallahi masu zagin Allah, ya ce ba zai iya maimaita kalmomin da suka yi amfani da shi ba. Wallahi abin da ya ce kenan. Yace su za su rubuta wa gwamna cewa lalle lalle a ɗau mataki akan irin waɗannan abebaɗan, ko kuma littattafan da suke ɗauke da wannan a yi banin ɗinsu. Ai na ce wannan zai yi wahala ya yiwu. Ce amma duk yanda ka samu dama to iwa Allah aiki, duk inda ka samu dama iwa Allah aiki a matsayinka na musulmi. Ba a ce a'a wai kai wa izala aiki ba, ba a ce a'a kai wa salafiya aiki ba, iwa Allah aiki. Kai dai ka san ba addinin da zai yarda cewa Annabi Muhammad Allah ne, babu shi. Kai dai ka san ba yanda wani addini zai yarda cewa Annabi Muhammad ta cikin zatin Allah ya fito, babu shi, sai dai addinin kafirci, amma dai ba na musulunci ba. To iwa Allah aiki. Kai dai ka san ba addinin da zai yarda a ringa gaya wa Allah baƙaƙen maganganu ana zagin Allah, ba addinin da zai yarda da shi. Kai har na kafircin ma, tunda masu bautar gumaka zagin gumakan suke yi, masu bautar Annabi Isa zagin Annabi Isa suke yi, Yahudawa zagin Annabi Musa suke yi. Sai wani da sunan musulunci kuma ya rasa wanda zai zaga sai Allah. Kawai a zuba ido, wai a'a kai kana ganin jama'a ai kake so wane ya yadda da kai, wane ya yadda da kai, amma ka saba da Allah, ka bata wa Allah. Allah ya baka dama kai abin da ya kamata. A haka wai muke rayuwa cikin wayannan wai al'umma din, cikin wannan kazantar. Kaji fa wai bai ji ba, bai ji ba, amma har yayi kiran su. Kafin ya kiran su yana da damar ji, duk bai ji ba. Amma ya zo ya ce ai sulhu. To ai sulhu akan me? Akan me za a yi sulhu? Kai Allah ya kyauta. Akan me to za a yi sulhu? Akan me? Haba da Allah. Jama'a fa suna da hankali fa, kuma sun san gaskiya. In aka yi rashin gaskiya ma sun sani. Eh, in aka yi coge ma sun sani. Jama'a suna da hankali. Allah ya kyauta. Tsaya mu ji. Wai bai ji ba. Tsaya mu ji. Tsaya mu ji, ya ce bai ji ba. Eh, ya ce wa ɗan jarida shi bai ji ba. Tsaya mu ji.
Bata ko yan uwa sun bata. To da haka shi yasa Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne.
To malam, a matsayin ka na shugaban majalisar malamai, ya kaga mukabalar da aka shirya tun da farko? Kana ganin ita?
Ai ban ganta ba, labari na ci.
To kaji ko? Kaji ko wannan ɗan jarida ya iya tambaya a matsayinka na shugaban malamai, ya kaga muƙabalar da aka shirya? Kaji ko? Wannan tambaya ce ta mai hankali, tambaya ce ta ya nuna masa cewa daga cikin sharaɗin aikinsa to ya saurara fa, ya gani kafin ya yi magana a kai, kafin ya kira. Kaji fa, a matsayinka na shugaban majalisar malamai, ya kaga muƙabalar da aka shirya? Kai ɗan jaridan nan ka iya tambaya. Ɗan jaridan nan ka iya tambaya. Wato Cikin wannan tambayar zaka fahimci wani abu, cewa to wajibi ne ya saurara, shi ma ɗan jaridar ya san haka. A matsayinsa na shugaban majalisar malamai dole ya saurara, kuma ya ce wai bai saurara ba. Kaga wannan ya sarayar da wajibinsa kenan. Kuma in ka bibiya, ba zan ce wai ya saurara ba, ƙarya yi, saboda malaminmu ne. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ganar da shi, malaminmu ne. Amma zan iya cewa da gangan ya ƙi ya saurara, tunda ai in ya saurara ɗin ya san ƙarshen abin ne, ya san inda za a tike ai, ya san gaskiya ai. Sai dai in ce kawai da gangan ya ƙi ya saurara, kuma ya sarayar da aikin haƙƙinsa. Dan haƙƙi ne nasa kafin ya kira ya saurara. Amma kaji ɗan jaridar ya kaga, wato yanzu ɗan jaridar ya ɗauka a ya saurara ma tunda har ya kira. Yanzu yaya yake gani muƙabalar da aka yi, yaya yake gani? Saboda ai tunda har ya kira ya saurara. Amma fa kaji wai bai saurara ba. Tsaya mu ji to bayan bai saurara ba ya akai.
To da haka shi sa Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne.
To malam, a matsayin ka na shugaban majalisar malamai, ya kaga mukabalar da aka shirya tun da farko? Kana ganin ita?
Ai ban ganta ba, labari na ji. Labari na ji.
Kaji bai ganta ba, labari ya ji. To wayannan fa malamin kenan fa. Labari ya ji. Amma da ya ji labari, shin zai yi kira ne ya kutsa cikin abin har ya ce a zo a yi sulhu, ko zai yi bincike ne? Ina faɗin Allah cikin suratul Hujurat, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ina wannan ayar take? Malaman mu fa kenan. Ina wannan ayar? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu fatasabbatu. Ina wannan ayar take? Malaman mu fa kenan. Lallai duniya ta zo ƙarshe. Malaman mu fa kenan. Labari yaji. Al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Labari yaji. To Allah ya kyauta, Allah ka mana gyara. Labari yaji, tsaya mu ji bayan ya ji labarin sai aka
Su wasu na ganin ta haka ne za a gane mai gaskiya da mara gaskiya har a ƙarshe kuma wani wanda ba shi da gaskiya ya haƙura.
To ai wannan kuma an riga an yi wannan, ba zan yi magana kan wannan ba. Su dai alhamdulillah sun yadda.
Kaji wannan an riga an yi, shi dai ba zai yi magana akan wannan ba, an riga an yi, shi ba zai magana akan wannan ba. Wannan malami fa kenan. Dole kuma ya san akwai wanda yake kan daidai, dole ya san akwai wanda ba akan daidai yake ba, amma ba zai yi magana ba saboda baya so ya bata kowa. Eh, ba zai magana akan wannan ba, an riga an yi, saboda baya so ya bata kowa, yadda kowa yake nema. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, malaman fa kenan fa, malaman kenan, shugaba ne ma na malaman duka. Ba zai yi magana akan wannan ba, an riga an yi. Yanzu al'umma su zauna cikin ruɗu, cikin duhu, cikin shirka, cikin kafirci, sun riga sun yi kafircin, su ci gaba da yi kuma. Shine ai abin an riga an yi, ba zai magana akan wannan ba. Tsaya mu ji kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da sulhu kuma sun yi murna da sulhu, kuma sun karɓi sulhu, kuma sun yi alkawari za su daidaita. Kuma mabiyansu su ma sun yadda cewa za su ba da gudunmuwa wajen tabbatar da wannan sulhu, kuma kowannen su yayi maraba.
Kaji fa sun yadda da sulhu. Wato yanzu shikenan shi zai ci gaba da cewa Annabi Muhammad Allah ne. To shi kuma Malam Usman sai dai ai ɗayan biyu, ko dai ya daina raddi in an ce Annabi Muhammad Allah ne, dole sai dai ya daina raddi. Eh, sai dai ya ja bakinsa ya shiru. Shi kuma yaro ya ci gaba da cewa Annabi Muhammad Allah ne. Eh, to wannan sulhun kenan da aka yi. Inna lillahi wa inna, sun yarda da sulhu. Anya kuma Malam Usman zai yarda da wannan abu, a ci gaba da cewa Annabi Muhammad Allah ne? Anya kuwa zai yarda da wannan abu? Ko dai zai yi magana akai? To in zai yi magana akai, ai an koma gidan jiya kenan. To kun ji fa sun yarda da sulhun, tsaya mu ji.
Kuma biyansu ma sun gamsu, sun yarda da sulhu. Da haka kowannen su kuma yayi murna da halin da suka samu kansu.
To a ƙarshe malam, mutanen Kano Bayan sun yaba maka kuma har ma an gano bayan kun yi hoto ɗaya daga cikin waɗannan sha'irai ma shi ja.
Mutanen Kano sun yaba masa waye ya kai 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 dan jarida da Allah ka bari. Mutanen Kano sun yaba masa da aka yi me? Da yayi me ma? Farko ma kenan da yayi me? Da ya kira kawai aka yi hoto? Kai.
Kana ganin hakan kamar shine kamar ƙarshen waɗannan matsaloli da aka samu?
Insha Allah. Shi ma ɗin ai shi mana limancin azhar.
Having an e-commerce store and a brick and mortar
To ya haƙuri da Allah sun sa ne a ciki.
inventory was a headache. Being able to use Shopify in store and
Ya haƙuri talla ne ya shiga.
Shi ne mana limancin sallah azhar. Shi kuma Mai Dubun Isa yi mana limancin magarba. Haka duk su biyu sun mana limanci.
To menene matsayin majalisar malamai ta Arewa akan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a arewacin Najeriya kan ja'in?
To yanzu wannan sallar nan da aka hasko mana da magariba ake yin ta. Wannan sallar da aka hasko mana nan jama'a kuka ga gari da haske sosai. Sheikh Ibrahim Khalil ya ce da magariba aka yi ta. Shi Mai Dubun Isa shi ya ja ta wannan da kuka ga gari yayi haske. Wannan sallar nan ta magariba ce.
Akan harkar abin da ya shafi addini.
Eh to shi za muke bakin ƙoƙari wajen mu ga mun kawo mafita, mun kawo sulhu, mun kawo gyara. Saboda babu abin
Kun kawo sulhu dai amma ba dai kun ka gyara ba malam akar mukan lawo. Gyara kuma ai gyara shine wanda yake shirka a gyara masa a hana shi. Eh ba dai kawo gyara ba, sulhun dai sulhun dai. Sulhun ma akan me? Amma babu batun gyara gaskiya. A babu batun gyara.
Yake taimakon al'umma.
A ba batun gyara
haɗin kai ba abin da yake taimakon al'umma kamar sulhu. Matuƙar al'umma za su samu haɗin kai, za su yi sulhu, to ba su da sa'a. Dole a bi su. Ubangiji ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Abin da yasa suka zama mafifita saboda duk abin da yake mummuna ba za su bar shi ba.
To kun ji ba, kun ji ba. Duk abin da yake mummuna ba za su bar shi ba, shi yasa suka zama to mafi alkhairin al'umma. Annabi daga cikin zatin Allah ya fito, akar maka lawo mummuna ne ko kyakkyawa? Eh, Annabi Muhammadu ya zama Allah, Allah ma ya zama Annabi Muhammadu. Namba biyu ta shafe ta koma namba ɗaya. Shi ma wannan kyakkyawan abu ne ko mummuna akar maka lawo? Kaga malam duk zai warware bayanin da ya a baya kuma. Yanzu zai warware, tsaya ku ji.
Tabbatar da shi. Sannan kuma annabi ya faɗi wannan cewa sulhu ga matsayinsa. Qur'ani ma ya ce wa sulhu khair. Kuma shi shedan ba abin da baya so irinsa. Shi yasa mutanen kirki da sahabbai da dukkan mutanen kirki ba abin da suke so irin sulhu. Shi yasa lokacin da aka samu daidaito tsakanin Mu'awiya da Hassan dan Ali bin Abi Talib ake kira da wannan shekarar amal jama'a, saboda an samu daidaito, an samu sulhu, duk wata rigima an gama ta.
Ka Allah ya kyauta. Ka san in babba yayi wani abu wanda kake ganin cewa kamar girmansa ya wuce yayi haka, abin zai ɗaure ma kai sai ka rasa me zaka ci. Yanzu Malam Ibrahim Khalil ne yake kiyasin faɗan da ake yi ko muƙabalar da ake yi ko tattaunawar da ake cewa Annabi Muhammadu ta cikin zatin Allah ya fito, Allah ya zama Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ya zama Allah, manzon Allah ya koma ainihinsa, ya koma inda ya fito. Da kuma wanda yake cewa a'a Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, ba daga cikin Allah ya fito ba, ba daga zatin Allah yake ba. Shine Sheikh Ibrahim Khalil yake kiyasin sa da abin da aka samu zamanin magabata. Daman su magabata a lamarin aqida kenan, a lamarin akwai wani wanda ya kafirci, wani yake ƙoƙarin yin tauhidi, dama suka yi sulhu, daman su faɗan su akan wannan ne.
Daman faɗin su akan wannan ne aqida ce. Wane ya zo da kafirci, wane yana ƙoƙarin korewa. Haba shek. Haba shek, wannan kiyasin naka ai bai zai karɓu ba. Haka lokacin da aka samu saɓani tsakanin Prof Sani Rijiyar Lemu da Prof Ibrahim Makari, Sheikh Ibrahim Khalil yayi wani kiyasi, wai tsakanin daktoci ma ana saɓawa. Wannan daktan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, nurse ya ce kaza. Tare da cewa wancan lugha ya karanta, wannan kuma fannin hadisi ya karanta. Suka yi saɓani. Kaga ɓangaren su ba ɗaya ba ne, amma likitoci in suka saba a junan su fanni ɗaya suke. Haka yi wannan kiyasin fa. Wallahi haka yayi wannan kiyasin. To kaji wani kiyasi ma da yayi. Wane ya ce Annabi Muhammadu daga cikin zatin Allah ya fito, ya zama Allah. Shi wane yana cewa ba haka ba, Annabi Muhammadu bai taɓa zama Allah ba, ba ɗaya yake da Allah ba. Ya kira su yayi musu sulhu. Hujjar yin sulhu shine magabata su ma sun yi sulhu. Har aka kirayi shekaran ma da amul jama'a. To daman su ma a ciki wani ya zo da kafirci ne, wani yake ƙoƙarin kautar da kafircin, wani ya zo da shirka ne, wani yake ƙoƙarin yaƙa shirka, suka samu saɓanin har suka zo suka yi sulhu su ma. Kai, gaskiya kana ji, tsaya mu daina sauraron wannan abu saboda ƙimar Sheikh wallahi za ta zube. Ya tsaya mu bar wannan abin iyaka nan dai ku bar shi dai. Saboda in muka wannan to za a tashi. Eh, gaskiya za a tashi babu nauyi.
To malam, me sakonka kuma zaka haɗa mana da menene matsayin ita irin wannan muƙabala addini ne?
Ina ganin shikenan kawai. Eh, nan ku bar shi da Allah, iyaka ma haka da muka haska yayi. To ga Malam Usman, nace Malam Usman bai san shi ba ne. Eh, ga kuma hirar da aka yi da Malam Usman. Zan dan sa ta kaɗan sai in sa number waya.
Kuma shi Malam Ibrahim Khalil ya nusar shi mu cewa da mu da al'ummar jihar Kano baki ɗaya mu tsaya akan koyarwar manzon Allah, a abin da Qur'ani ya zo da shi da wanda hadisi ne shi. Wannan shine tushen da zai ba da zaman lafiya a cikin musulunci. Kuma 100% da ɓangare na karɓi wannan 1000 bisa 1000. Kuma shi wannan tunatarwa dama ita akan ta bashi. Kullum abin da ke so da al'umma kenan, ko ita ta mu'amalar zaman wanda an fahimci abin da Allah ya faɗa da annabi, to da babu ma wani zama da za a zo ana yi ana mu'amala kai. Wannan shi abin da ke faɗa.
Menene aka cimma a bayan zaman da kuka yi?
Abin da aka cimma.
Wato nace Malam Usman bai san Sheikh Ibrahim Khalil ba. Tsayin dan maimaita, eh, bai san shi ba gaskiya. Eh, bai san shi ba.
Kuma shi Malami Ibrahim Khalil ya nusar shi mu cewa da mu da al'ummar jihar Kano baki ɗaya mu tsaya akan koyarwar manzon Allah, a abin da Qur'ani ya zo da shi da wanda hadisi ne shi. Wannan shine tushen da zai ba da zaman lafiya a cikin musulunci. Kuma ɗari
To gaskiya Malam Usman baka san shi ba, tsayin dan haska ma shi kaɗan ka gan shi. Eh, ya ce muku ku tsaya akan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyi ko? Eh, abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar shine tushe na zaman lafiya. Haka kace ya ce muku ko? To tsaya ka ji abin da yake cewa a nan kuma.
Wani kan ba ma annabi wani fadanci bakin annabi tsatsaka.
Eh, tsaya to ai baka san shi ba ne.
Wai faɗa inda a ce salatin Ibrahimi shi fi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi. Amma kai kanan ba da kawai ka zo duk salatin annabi darajar su ɗaya, wanda ya fi wani wanda ya fi ikhlasi wajen mai yinsa. Amma idan ka zo ka ce ai salatin Ibrahimi ya fi daraja saboda daga bakin annabi mai tsarki ya fito, to waye rubuta? A ina Allah ya faɗa? A ina annabi ya faɗa? Allah salati ya faɗa, kuma annabi salati ya faɗa. Inda salatin Ibrahimi ya fi daraja, Ibn Mas'ud da ragowar sahabbai ba za su kago nasu salatin su yi ga na annabi ba. Kuma da manyan malamai na musulunci da ba za su dinga yin wani salatin da ba na annabi ba, ba na Ibrahimi ba. Su ma masu surutun wani lokacin sun hau mumbari suna yin wani salatin ba Ibrahimi ba.
Nabi Muhammad sallallahu
Karatu ne kawai na wai cewa ai salatin Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja, din ya fito daga baki annabi mai tsarki ba ka kaji suna ta wani kamba ma wani annabi wani fadanci bakin annabi tsatsaka wai faɗa Inda a ce salatin.
Shi yasa nace Malam Usman baka san shi ba, yayo dare ka ne, wallahi baka san shi ba. Kada ka ruɗu da wannan maganar da ya gaya ma. Wai tushen zaman lafiya a Kano shine a tsayawa kan koyarwar Annabi Muhammad. Kar ka ruɗu da wannan abin da ya gaya ma, wallahi ka ji abin da yake cewa a nan kuma. Shi yasa nace baka san shi ba ne, baka gane shi ba ne, kawai abin da ni zan iya cewa a nan kenan. An sa number waya, Allah ya sauke, Allah ka mana gyara, Allah ka dube mu da rahama. Amma dai kun gani malaman da ake tsammani za su yi amfani da daman su gurin hana al'umma shirka, gurin hana al'umma kafirci, su ne kuma kaji ba za su yi magana akan abin da ya faru ba. Allah ya kyauta, Allah ya sauke. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam. Barka da zuwa.
Ya Sheikh, ga jiki a ƙoƙari.
To alhamdulillah.
To masha Allah Sheikh, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, na gode.
Wallahi malam, shi wannan mutum Sheikh Ibrahim Khalil, wallahi tin wallahi ni na riga na shishini take shi. Wallahi malam. Wallahi malam, kaga wannan magana tashi da kasa ta ƙarshen nan.
Eh.
Idan ka duba da kyau, Ahlus sunna yake maraddi. Idan ka duba ba ruwan shi da wani cewa wai salatul ibrahimiya tafi salatul fati tafi wane ne, yadda dai ka ji yan bid'an nan suna faɗa. Kuma ya ɗauke ta ma ya wani kassara ta yi mai da ita ba komai ba. Tsabar rashin cin mutunci kenan da ya masalatin manzon Allah. Wai har a zo ana wani gyara murya ana ta wani menene. Wai yanzu kuma wai izgil yake ma maluman da suke cewa salatul ibrahimiya ita ce tunda ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala malam, tun jiya da kai wannan karatun na ce abin da shi mai dubun isan nan ya ji a gurin malamin nan, wallahi sai ya je shi ya faɗi ƙasan ba nauyi kamar yadda ka faɗan nan, saboda zai sha mamaki. Kuma ana cewa malamin sunna
A gaskiya bai fahimce shi ba. Eh, bai fahimce shi ba gaskiya. Eh, shine magana gaskiya, bai fahimce shi ba.
Malam ya Wato shi mai dubun isa da ka gani, da ya fito wannan maganar malam, da ya fito wannan maganar kawai ya fito ya yi ta ne saboda girmamawa, amma a shi yanda ya ji an sage mushi
Eh, bai Allah kyauta. Allah ya tsare.
Allah malam, an sage gwiwa, ya zo yana ƙoƙari yana so ya tabbatar da tauhidi, kuma yana jin daɗi. Yanzu gashi malami ya shugaban maluma na Kano ya kira su za a zauna a buɗe littattafai, sai ya zo ya ce musu ai kawai ai shirya. To yanzu malam, ni tambaya da nake so ma na yi mashi Sheikh Khalil, yanzu an taɓa sasanta rikici ba a san abin da ya haɗa wannan rikicin ba?
Kai, Allah ya kyauta. Allah ya tsare.
Ya ce shi bai ji ba, an cuci wannan kawai sai ka ce kawai a yi shirya, a yi settle, a yi settle.
A'a, ba ma wanda fa aka cuta fa.
An cuci
Ka san wani abu wato yanda A'a, ai ka san wani abu, shi wannan ai misalin ma ai san bu zai yiwu ba.
A'a, wai a misali.
Inda abu ne na shakhsiyar su dukan, to shine zaka ce an cuci wannan an ce aji. Amma abu ne fa na addini, da shi Tajul Izzi din da yake tabbatar da shirka, da shi Malam Ibrahim fa ba, da shi Malam Usman din, ba wai akan shakhsiyar su fa suke wannan ba fa, magana suke akan addini. Ya fi sauƙi a ce magana suke yi akan wannan yana neman haƙƙinsa, wannan yana neman haƙƙinsa, shi ma shine. To in an ce an cuci wannan an ce a zo a yi sulhu, ba matsala. Ka fahimce ni?
Ni ina nufin, ai ni kuma ina nufin ce an cutar da wannan akan aƙidar shi.
To
An cutar da wannan akan aƙidar shi.
an dai cutar da addini.
An ce
Ka gane, an dai cutar da addini, yawwa.
an cutar da Addini sai ka ce wai ba komai, wai a ci gaba a zauna lafiya.
Allah ya
Wane shi ya muku sallah azhar, wane shi ya muku sallar isha. Wai yanzu duk ni ba na wallahi malam, tun jiya na ce maka wannan sallar da aka sa shi, kaga lokacin ba mu san wannan shi ɗayan ya sallar ba. Wai wani abu ne wai yanzu a zo a haɗa a rufe baki a yi, baka ji magana ba, baka ji komai ba. Malam Khalil, ka yi haƙuri Malam Khalil, don girman Allah ka daina bari ana mutane su rinka ganin ka ba haka ba, ba shi
Da kyau, ba shi da amfani. Gara ma bai kira wannan satin, wallahi yayi shiru ya bi mishi. Wallahi malam, ba sai kaga mutum ya shiga kaya da kyau, amma in ya magana ya kaga ba kyau, ba kyau. Allah ya sauke.
Amin amin, jazakumullahu khairan.
Allah ya Kuma Mai Dubun Isa, inda gaske yake yanzu za mu sani ko zai shiru ya bar shi wannan yaron ya ci gaba da abin da yake.
Amin, mun gode. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, jazakumullahu khairan, sai an jima. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, Malam Ibn Mukhtar.
Akramaka Allah, barka da wannan lokaci, Ibn Mukhtar ke kan layi daga nan jihar Gombe. A kuma idan yi haƙuri da ni da yake ina bakin hanya, wataƙila iska da ababen hawa karan su zai iya shigowa.
Eh, ana jin.
Amma malam, ni tambaya ta farko da nake so in yi, wai wannan muryar da ka kunna ta ƙarshe din, shi Malam Ibrahim Khalil shi ne ke wannan magana akan salatin Annabi?
A shi ne yake, shi yake.
La haula wala quwwata illa billah, la ilaha illallah. Yanzu shi fi sabilillahi wannan mutumin bai duba girman salatin manzon Allah ba, bai duba girman matsayin manzon Allah ba, bai duba kima da daraja ta manzon Allah ba, da yadda ake in yi kalli yan bid'a kawai da kalmomin bakin su, kalmomin bakin su na cewa takalminsa ya fi kowa. Yanzu idan ya kalli wannan kalmar kawai har ya zo ya yi magana cewa wai salatin da ya fita daga bakin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba shi ne salatin da ya fi kowane salati ba. Wa iyazu billahi, wannan kalmar tasa ba ta yi daɗi ba, wannan mummunan kalma ne, kuma muna gaggauta kira da ya koma ya warware wannan magana da ya yi, don ba mu san ina ya samu ta ba. Kila ma daga aljihu sai ya ɗauko ya sata, don wannan magana ba a cikin littafi, babu littafi na sunna wanda zaka samu wannan magana a ciki. Wannan magana ta farko kenan shi ne. Magana ta biyu kuwa, cikin girmamawa da ladabi muna cewa Malam Ibrahim Khalil, maganan nan da ya faɗa na wai wancan yaro dan bidiya mai haɗa Allah da manzon Allah a waje guda ya cakuɗa su ya gauraya ya jagoranci sallah, wai da shi eh shi mun yadda ya jagorance shi sallah ya bi shi, amma wallahi cikin girmamawa ba mu yadda ya ja sallah Malam Usman Mai Dubun Isa ya bi su ba, saboda inda zai bi shi a sallah, malam, ina maganar cewa ya gaisa da shi? Ai ya ki gaisawa da shi saboda abin da yake kai na cewa haɗa Allah da manzon Allah a waje guda shine zai yi bi shi sallah. Wala cikin girmamawa, wallahi Malam Ibrahim, ba wannan zancen ba haka yake ba. Da haka wallahi tallahi malam ba haka yake ba. Ba yadda za a yi Malam Usman Mai Dubun Isa ya ki gaisawa da shi kuma ya ce an zo ya bi shi sallah. Ya dai faɗi wannan magana saboda ya daɗaɗa wa al'umma da yake ganin cewa, ko kuma gwamnati da take ganin ta bashi wani matsayi, ko kuma mutanen da suke ganin shi da wannan matsayi, ko kuma wanda suke ganin shi a wani dattijo. Amma maganar wannan abu ya faru haka kuma mu yadda ba, ba mu gamsu ba, ba kuma cewa za mu aminta da wannan abun ba, saboda mun ga a zahiri gaisuwa ma Malam Usman yake gaisa da shi. Sannan magana ta ƙarshe shine ya dubi girman Allah, ya rinka Allah na farko ya fara yi wa imaninsa ma tukunna da tauhidinsa setin hamma da gyaran kafirto, ya daina yadda da batun cewa abun da ya fita a bakin wani ya fi na manzon Allah, ko kuma rashin cewa, ko kuma nuna cewa wai wanda ya fita a bakin manzon Allah bai fi na kowanne ba. To tun daga nan ya fara samun matsala da tuntuɓe, ya yi ƙoƙarin saita wannan kafin ya dawo ya fara fahimtar cewa illa ne wa haɗa Allah da manzon Allah a waje guda, har da zai zama da mutane ya musu sulhu. Ya musu sulhu akan me? Malam Usman ya take na haɗa Allah da manzon Allah? To ba Malam Usman ba, har kuma nan ɗalibai na can ƙasa, malam, ba za mu yadda ba. Wannan shine a taƙaice. Allah subhanahu wataala ya ƙarawa a malaman mu lafiya, ya kuma ƙara tabbatar da kuma kan tafarkin madaidaici bisa sunna ta manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana? Barka. Na muna ji. Ya salam, network. Na muna ji.
Allah saka alkhairi.
Na barka da.
Allah kira ka dai mu ga yasa da kai, Allah saka da alkhairi, Allah rufa asiri.
Amin, jazakumullahu khair.
Mun gode, mun gode mana, Allah saka da alkhairi.
Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam, barka da ƙoƙari.
Barka da an wani lafiya.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, jazakumullahu.
Na kama kana live ko?
Eh, ina live.
Wato malam, ni waɗannan abubuwan ba sa zuwa min da mamaki.
Allah ko?
Allah shi sa kullum ɗan adam ya gina rayuwarsa tun yana kan ƙuruciya da yin abu dan Allah da ƙoƙarin addu'a Allah ya sa dan shi yake. Amma in ba haka ba, in ka gina ta akan son zuciya, lokacin da kake ganin girma ya zo ma bari ka gyara, gyaran ba zai yi ba. Malam Ibrahim Khalil, bisa ga dukkanin girmamawa, idan ka biyo tarihi za ka haka ya wahalar da mafi yawan malaman sunna a garin nan a baya. Kiri-kiri ga gaskiya ta zo, ya ki ɗaukar ta don neman yarda wasu mutane. To yanzu ga girma ya cin masa, amma duk da haka abin ya kasa canjawa. Kawai sai dai mai addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye shi, ya ganar da shi.
Amin, amin, amin.
Amma abin akwai ban mamaki sosai sosai. Ba kaɗan ba wallahi.
To kaji Kaji ya ce shi bai ma saurara ba.
Allah ya ba mu dacewa. To kaga wannan kamar yi wa kai tsirara ne a kasu.
Gaskiya ne. Haka kira amma
yi wa kai tsirara. Yau ko ba malami ba, a ce kai wani babba ne, dattijo ne a cikin al'umma. Wasu mutane suka samu saɓani akan ko menene ma, ba ma addini ba. Girmama ka da ake da shekarunka kawai su sa ka kira su su zo. Ka ce ka sulhunta su, amma baka san dalilin da ya haɗa su faɗan ba. Kake ma ka san ba sulhu kai ba, kuma babu wani mai hankali da zai ji ya yadda kayi wani abu mai kyau. In ka ga mutum ya yarda cewa kayi wani abu mai kyau, to gaskiya sai dai gama garin mutane. Wannan babu ilimi, babu hankali. Kawai yan inna rududu ne. Amma abin akwai ban mamaki sosai sosai wallahi. Kuma yanzu ka fa duba abin da yake ɗaure min kai malam. Yanzu akan maganar takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa. Kowa fa aka ce, in aka ce kowa, kaga Annabi Adamu yana ciki, Annabi Ibrahim yana ciki, dukkan annabawan Allah suna ciki. Sai aka ce takalmin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi ya fi kowa. To amma lokacin da wani ya zo yake ƙoƙarin nuna cewa akwai fa Ibrahim, akwai Isa, akwai Musa, akwai Harun, duk waɗannan annaba, sai kaga ana ƙoƙarin a nassanta shi ga kin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma ga wasu kalmomi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, amma kuma an ce ba su fi kalmar wani ba. To sai ka rasa ina hankali yake. Ina hankali yake, wace irin ƙwaƙwalwa Allah ya ba mutane. In har zaka yadda wancan wani abu ne da wani ya sarrafa shi, darajarsa a gurinka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi. Wannan abu ne wanda ya kamata duk musulmi a duniya ya ga girman wannan abun da darajarsa. To amma ka ce ya fi kowa har ragowar annabawan Allah, amma kuma yanzu maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce bata fita kowa ba. Kana ma ƙoƙarin ka nuna ta ko ta wani ma ta fita Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dan Allah, wannan irin hankali ne wannan? Wace irin ƙwaƙwalwa ce za ta sawwaro wannan abun? Kwakwalwa dai mai kyau. Balle kuma mutumin da ake ganin katin batsa fage na ilimi, har cewa ke kai da shugaban majalisar malamai daga na Kano ka koma na arewacin Najeriya.
Ok, wai yanzu wai na arewacin Najeriya ne ma?
Na arewacin Najeriya ne.
A to baka gani harka ce ta siyasa, ai wannan kai ya dame ka ma. Ba wai ilimin mutum ne ke sa ake sa shi a nan ba, kan ma ya dame ka wannan.
To malam Duk da haka malam, ai akwai abin da ko ilimin ka bai kai ba. Ko ilimin ka bai kai ba, aka ce an baka shugabanci. To duk lokacin da wani abu ya taso akan wannan shugabancin naka, ai zuwa za ka yi ka nemo abokan zaman ka waɗanda suke da ilimi akan abin, ka nemi fatawa a gurinsu. Ko da za su baka ita ne a ɗaki, kai kuma ka fito ka bayyana wa da al'umma cewa kai ne kai wannan fatawar. To amma a dinga abu da ka ana zubar da mutunci. Ɗan fa da ka haifa malam, ɗan da ka haifa idan ya je makaranta, ka sa shi a makaranta ya yi karatu, in kai irin wannan magana sai ya yi kamar ya kuka.
Gaskiya ne.
Sai ya yi kamar ya kuka.
Allah ta'ala ya ba mu dacewa.
Amin, sai haƙuri fa.
Kuma malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, sai haƙuri.
Allah ya muku jagora, Allah ya sa muku ikhlasi, ya karfafe ku.
Allah ya mana haka, Allah ya mana haka, Malam Ahmad. Na gode.
Ku huta lafiya.
Amin da ina ganin nan zan tsaya. Ga wani mutum ɗaya nan zan ɗauka da Allah na tashi, ku yi haƙuri. Allah ya kyauta to. Mutum ɗaya zan kira, daga shi na tashi in Allah ya yarda. Lamarin ne gaskiya akwai ban takaici. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Muhammad, mun baka minti 2.
A karam Allah, Muhammad Sibawaihi ne daga Saudiya, Riyadh.
Na Malam Muhammad, barka da zuwa, mun baka minti 2.
To muna maka fatan alkhairi da fatan Allah ya kara ma lafiya da imani da ikhlasi.
Ina amsa. Amin, Allah ya mana haka, kai ma Allah ya ma.
Kar maka Allah, ai ni ba ma wani magana da yawa zan yi ba. Ni akwai ce ai in dai tun ɗalibin ilimi ko irin gama gaka, in dai a Najeriya yake a Kano, ai ba wanda bai san Stockholm. Ban sani ba ko daga baya. A to abu ne na aƙida, tuntuni malaman sunna suna ta ƙoƙarin bayyana gaskiya da aƙida. Sai a zo kuma gaba ɗaya ma Ibrahim Khalil kawai sai ya wawace da hankalin gama gari dama. Da yawa wallahi tallahi muna nan a Kano da malamai sun yi magana akan aƙida ko na abu, kawai sai su ce a su ga Malam Ibrahim Khalil Stockholm gaskiya nashi za su ɗauka. To tun fa ana ɗan kwanciyar hankali kenan. To yaya za a yi kuma yanzu a ce ana maganar addini aƙida kuma an ce kana da cikin shugabannin malamai, in dai gaskiya in da ka yi sake da aƙida, ai yanzu kaga yanda ake ta mutuwa, yadda kuma abu yake ta lalacewa, amma kuma baka saurari abu ba, kuma ka zo ka ce wani wai ai ka yi sulhu, har kuma ka dinga kafa aya wa sulhu kai, an ce kuma a wani lokaci har an zo an yi sulhu. To sulhu akan me? Akan aƙida? A ni dai yanzu sako nake tura wa shi malam Mai Dubun Isa, idan ya ji ya je ya bibiye din a irin abubuwan da ya yi. In ya ji wannan sulhun da ya ce ya yiwu, to shi kenan sai ya ci gaba. In kuma ya ji shi aƙidar da gaske zai riƙe, dan garwashin wuta ce dama. Idan aka yi maka haushi, aka yi maka haushi, ka je ka sake, to lalle ya tabbata cewa to mutum zai gamu da Allah. Amma dama ka san hanyar, kai dai ka san hanyar ga yadda take, ka bi ta, ka riƙe garwashin wuta, ka samu aljanna. Amma idan ka ji haushi da wannan irin sulhun na Malam Ibrahim Khalil, to ina jin gaskiya to mutum ya samu zalla gaskiya. Da fatan kuma ku Allah ya kara muku lafiya da imani.
To Allah ya
Sai dai in shi a cikin sauraron waƙar da zai je ya yi, kar ya ji piano din, ya ji kalaman.
Amin.
Ka san wasu kawai suna jin piano ne kawai suna kada kai, amma shirkar da yaron yake faɗa da sauran ire-irensu, ya kamata mutane su dinga sauraron kalaman ne da lafazin, amma ba piano kawai ka kada kai ba. In ma zai saurara daga baya, dan ya ji wannan wa'azin da kake ta yi, kuma wallahi in dai Allah zai baka lafiya ba za a daina ba, dole a haska au mutum ya ɗauka au ka bari, sai dai ka isar da naka.
Gaskiya ne wannan shi.
Da fatan Allah ya ƙara lafiya da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ganin shi kenan. Ta nan ne zan kawo ƙarshen wannan ɗan zama da na yi na haska kamar yadda na faɗi. Na farko maganar shi Malam Usman da yake cewa ai Malam Ibrahim Khalil ya yi jan hankali, ya faɗi wata kalma, ya ce abin da zai kawo zaman lafiya a Kano shine abu koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na fahimci kamar Malam Usman ya ɗan ruɗu da wannan magana tasa, to gaskiya bai fahimci Sheikh Ibrahim Khalil ba ne. Ai yana da wata magana da yake raddi ga waɗanda suke cewa salatin Annabi wanda ya koyar sallallahu alaihi wasallama ya fi na kowa, ya zo yana sukar abu. To yaya mutumin da yake yaƙa cewa salatin da Annabi ya koyar ya fi na kowa yake yaƙar wannan, shine zai zo ya ce wai abu koyarwar Annabi Muhammadu shine zai janyo zaman lafiya ka yadda? To zaka ga magana ce wacce kai kan ba za ka gamsu da ita ba, kuma ka san wani abu aka nufata. Sai dai Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gane.
Sannan magana ta biyu, wato Sheikh Ibrahim Khalil a matsayinsa na jagora shugaba na malama, wanda ko a ce 'yan sanda lokacin da za su yi kiran mutane guda biyu, ɓangarori biyu, ana wani rikici ko ana wani tattaunawa, ba sa cewa za su yi magana, ko da abu ne na addini wanda ba su da hurumi, suna faɗi da kansu su ce mu ba malama ba ne, kuma mu wani ma ya gaya ma shi polis ne ya ce shi kirista ne, haka shi ba musulunci ya sani ba, suna ba da haƙƙi. To ko su sai sun saurari abubuwan da aka yi har ya janyo aka zo gabansu. Ko su kaga polis kenan, 'yan sanda, duk da cewa in suka saurari na addini ba lallai ne ana tsammanin su fito su yi hukunci ko su tabbatarwa da wannan gaskiya, su tabbatarwa da wannan ƙarya ba, ko su ce wannan shirka ya faɗi ko wannan tauhidi yake faɗi. Kaga ba a tsammanin za su yi haka, amma sai sun saurara. To sai gashi kai da ake tsammanin cewa kana da hurumi ka ce wannan ba daidai yayi ba a ƙa'ida ta addini, ka ce wannan kai kuma kuskuren ka kaza kaza kaza, nan kuma daidai kai a ƙa'ida ta addini, kana da wannan hurumin. Amma sai gashi ka fito kana gaya wa duniya kai baka saurara ba. Ba zan ce ka saurara ba, saboda dattijo ne kai, babba ne kai, kuma malami ne kai, amma abin da zan iya cewa da gangan kake ka saurara, wanda kalmar ka ta gaba a siyaƙin maganar ka ta bayyana haka, da gangan kake ka saurara, saboda ka ce kai ba za ka yi magana akan wannan muƙabala ba tunda an riga an yi shi kenan, kawai ba za ka yi magana a kai ba, bayan ka ce baka saurara ba kenan. Wanda a ƙa'ida kafin ma kai kiransu a ce duk ka gama saurara me sababin da ya janyo aka yi wannan muƙabalar, sa'annan kuma da aka yi muƙabalar me aka tattauna a wajen, wannan wajibi ne kafin ma kai kiransu. Amma sai ka ce gaya ma akai, wanda kuma gaya ma kaɗai ba zai warkar ba, tunda kai a matsayin alƙali ne, a matsayin ƙadi ne kai, a matsayin hakim kake. Dole ne ko da an gaya ma ka san da wani abu a gefe, to ba za ka yi hukunci da wannan abu ba. Wannan ƙa'ida ce mu ɗaliban shari'a an karantar da mu cewa alƙadi la yahkumu bi ilmihi, sai ya ji, ba zai hukunci da abin da ya sani ba wani iliminsa. Haka ne ƙa'ida ce ta shari'a, alƙadi la yahkumu bi ilmihi, ko da da kansa ya gani ƙarewa gaya masa akai, ba zai yi hukunci da wannan abin da aka gaya masa ba ko ya gani. Dole sai ya ji ta ɓangarori guda biyu menene sila, me akai, ko da za a yi sulhu. Wannan shine ka'idar shari'a. Sa'annan gaya ma akai, ina faɗin Allah ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Ina wannan ayar fatusbihu ala ma fa'altum nadimi? Ina wannan ayar? Ina wannan ayar in an gaya ma din kai baka saurara ba, to ina wannan ayar? Ayar nan ta ce ka je ka saurara, gaya ma akai fatasabbatu fatabayyanu, amma kaga ga ayar bai aiki da ita ba. Sa'annan kuma ya za a yi ka tsoma baki cikin abu baka san abu ba? Al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, haka malama kuke cewa. Al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, haka kuke cewa. To shi yasa wallahi da na ji duk jikina yayi sanyi, kawai sai na fahimci dai Sheikh Ibrahim Khalil ba shi da niyyar daƙule shirka cikin waƙoƙi a jihar Kano, duk da cewa shine yake jagorantar majalisar malama, amma ba shi da wannan ɗin. Da haka jama'a Kano ku sani, ba shi da wannan niyyar, bai ma kama wannan hanyar ba. Ga yaro ya fito yana cewa Annabi Muhammad ta cikin zatin Allah ya fito. Ai ka je ka saurara ka ji me ma yaron yake cewa aka zauna ma a muƙabala, me sababin yin ma muƙabala, manzon Allah ta cikin zatin Allah ya fito.
Allah ya zama manzan Allah, manzan Allah ya zama Allah, sun haɗe sun zama abu ɗaya. Haba da Allah. Ke sa wallahi da naji takaici na ji, Allah kunya na ji. Allah ya sa ya gane, Allah ya nuna masa hanya. Malami ne kuma dattijo ne, ba mu cin mutunci ba, amma mu addinin mu ya fi gaban kowa, ya fi gaban komai. Dole mu yi bayani, dole mu haska wa al'umma. Wallahi irin shirkar da ake a nan a Kano, na rantse da Allah, da irin zagin Allah, da irin cin mutuncin Allah, wallahi sai kanka yi uwa ya kulle. Irin cin mutuncin da ake, irin koyar da kafirci da ake, amma gashi Allah ya ba ku dama ba za ku yi amfani da ita ba. Allah ya sauke. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.